بسم الله الرحمن الرحيم. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmin Funtuwa, musamman shugabanninmu na wannan ƙungiya da suke zaune a high table, shugabannin Ummul Khairi na wannan gayyata, Madarasatu Tahfidul Qur'an Darasatil Islamiyya, da sauran wayanda suka ruha musu baya domin girmamawa da mutuntawa babban hafizin Ƙur'ani Alarama Usman Abubakar Birnin Kebbi, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 30 ga watan Rajab, hijira shekara 1442, ya yi daidai da 14 ga watan Maris, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2021. ‘Yan uwa musulmi, iyayenmu mata, ‘ya'yanmu da ƙannenmu, wannan taro taro ne da kuka girmama shi matuƙar gaske. Asalin shi Ya ta'allaka da addu'o'i da kuka yi ta yi muna lokacin da muna asibiti. Wannan ya taimaka mana matuƙar gaske. Allah ya ba mu lafiya, muka zo muka ci gaba da wannan aiki. Allah ya saka muku da alkhairi. Ɗaliban nan su kusan 150 ne, sai dai lokacin da ya kamata mu zo shine lokacin da matsaloli suka shiga. Muna dai roƙon Allah, Allah shi musu albarka, Allah kuma ya yi wa karatunsu albarka. Malaman da suka karantar da su, Allah ya musu albarka. Ina samun labari cewa akwai wayanda suka yi sadaukar da rayuwarsu wurin kafa wannan makaranta da kuma ƙarfafar da ita, har da wani architect. Ana roƙon Allah ya zuba jarin shi a cikin jarin su, ya ƙara ma arzikinsu albarka. Iyaye da suka haihe ku sun ɗauke nauyi, ko kuma alhamdulillahi kun ɗauke nauyi, saura dai ku yi musu addu'a. Waɗanda ke da rai, Allah ya sa a cika da imani. Waɗanda kuma ba su da rai, Allah shi musu gafara. Kuna cikin mutanen da muke alfahari da ku a wannan ƙungiya Nisa'u Sunna. Allah ya sani, mun san wahalhalu da kuka sha wurin mutanen bid'a, amma dai yanzu da yawa cikin ku sun haddace Alƙur'an, da yawan ku sun riƙa ma islamiyya. Alhamdulillah. Babban dai abin da muke buƙata shine ku fahimci shi wannan addini, in dai ba mutuwa aka yi ana yin shi ba, to akwai saura. Don haka dole da mu da ku mu ƙara jurewa gwagwarmaya da wahalhalu na da yanzu babu su. Domin ina tuna kafin a gina wannan masallaci, ana mantuwa da irin fitintinu, har sai da su Janar Ibrahim Badamasi Babangida suka sa hannuwansu ma aka ba wannan masallaci satifiket ta shekara 99. To wannan lokaci ne Allah ya tabbatar da wannan masallaci. Muna yara, har gashi yanzu gajiya ta fara shiga. Funtuwa tana cikin senta ɗinmu na arewa na sunna. Muna alfahari da wannan gari matuƙar gaske. Allah ya ba mu matasa da suka taso daga bayanmu, wayanda suna ƙoƙarin shigowa akai-akai, irin Sakatare General Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Alhamdulillah, Allah ya gafarta mu magabatanku na sunna a wannan gari. Ba sai mun yi ta lisafo su ba, irin su Sheikh Abdulrahman Jega da sauransu. Allah shi ji kansu ya musu rahama. Haka nan yanzu kuma baya-bayan nan ga Malam Aminu Funtuwa, shi ma muna kiran shi mai jahula a Makka, shi ma ya bi layi, Allah shi ya musu rahama. Haka dai ba sai mun ta kawo shugabanni da tijawa, suna da yawa gaskiya. Allah ka gafarta musu, kai musu rahama. Saura waɗanda suka rage masu mara ma wannan ƙungiya baya da wayannan makaranta, musamman Alhaji Kamal, Alhaji Kamil mai masauki na, dukansu suna nan ana ta fafatawa. An yi tajirai masu taimaka ma wannan ƙungiya, amma rai ya yi halinsa. Yanzu kuma su ne matasa, su ne suka rage, su ne Allah ya bar muna. Allah kuma shi yi majarinsu albarka, ya yi marayuwarsu albarka, kuma Allah ya ba su ikon ƙarfafa su su taimaka ma wannan jaririyar makaranta, amma kuma ta bunƙasa da bunƙasa ƙur'ani. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wata rana Mun samu wani darasi a Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gamu da jarabobi, wanda dama dai ita rayuwar nan rayuwa ce ta jarabawa, rayuwa ce wadda in ana son mutum ya zama abin ƙwarai to sai an yi mai shimfiɗar jarabawa. Don haka yana da kyau musulmi su lura da wannan. Rayuwar farko za a yi ta haɗuwa da matsaloli, la'alla gidan yari, la'alla rashin lafiya, la'alla sharrin maƙiya, la'alla makircin mutane, la'alla makircin masoya ko dangi. Duka mutum zai ta haɗuwa da su. Lakin mutum ya sani Allah ba azzalumi ba ne. Duk yanda ya jarrabe ka, ba ya jarrabe ka ba ne don ya kama ma maƙiyanka haɗa da kai. La haula wala quwwata illa billah. Subhanahu wa ta'ala yana jarraba ka don ya ga ko ka isa ka ɗauki nauyin darajar da zai baka. In muka ɗauki misali kafin na Annabi Musa, Allah ya faɗa mana kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. Ka ambata ya Rasulallah alaihi salatu wassalam lokacin da Ubangiji ya jarrabi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bi kalimatin, ta hanyar bashi umarni na wasu aikace-aikacen addini masu wahala, masu wuya aikatawa, amma haka ya jure duk da kasancewarsu ana iya ba da rai, ana iya ba da jini a cikinsu, amma saboda addini ne ya ce ya yarda. Domin layya da ɗan shi tana buƙatar rai, kenan tana buƙatar sai an zubar da jini, kuma bai da wani ɗan ba shi ba, amma tun da Allah ya ce a yi, ya ce ya yarda. Wannan abin mamaki ne ga imanin wannan bawan Allah. Na biyu shine ta da ɗakin Ka'aba. Mutumin da yake Palestine ko yake Iraq ko yake Palestine, Baitul Maqdis, a ce ana son ya je Makka ya je ya tada ginin Kaba da ta ruguje a sanadiyar tufan, bai da jirgin sama, bai da kumbo Apollo, balma a wannan lokaci ko raƙumi ba ya da, kenan da ƙafa ake son ya je, amma dai ya ce ya yarda zai tafi kuma zai yi wannan aiki. Alhali babu ruwan da zai sha, babu inda zai zauna, wurin da ake son ya je ɗin nan akwai wahala, akwai zafin rana, duwatsu ne kurin, babu mutane, amma kuma ya ce ya yarda zai je abin da Ubangiji ya umarce shi. Ko za ku bar ruwan? Ku bar su kawai, ku bari. Za ku khair. Baya ga wannan kuma, in muka diba za mu ga an umarce shi ya aje iyalin shi kusa ga Kaba, mace ya uwarku ɓoye Allah, kuma da jego ko kuma da jariri kusa ga Kaba, babu kowa ko tsuntsaye babu, amma kuma ya ce ya yarda. Boye Allah kuma ta ce ta yarda, matuƙar Allah yake ya ba da umarni a yi aje ta nan, wallahi ta dogara ga Allah. Duk wayannan mata ‘yan uwanku ne mata wayanda suka yi believing, suka dogara ga Allah, suka mai da al'amuransu ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya kama hannuwansu ya taimaka musu. Ga sha'anin kaciya, ga sha'anin ɗebe kumba, ga sha'anin kace gashin mara da hamata, da kuma cire gashin hamata da gashin mara, sannan kuma da rage gashin baki.
Duk waɗannan Annabi Ibrahim ya yarda kuma ya ɗauka bi izinillah. ‘Yan agaji ne ko? Allah ku yi haƙuri, awa ɗaya ne kawai za mu. Saboda haka ya musulmi, in Allah yana so ya girmama mutum, zai jarrabe shi da abubuwan damuwa. Ko kuna cikin mutane halitta Allah da kuke yawan gamuwa da jarabobi, ku yi haƙuri. Wani lokaci ki auri mugun namiji wanda bai da imani, wallahi ki yi haƙuri, ki jure. Mai yiwa Allah na nufin cikin 'ya'yanki ya ɗaukaka darajar wani daga cikinsu, sai ya wahal da ke don ya ga ƙarfin zuciyanki da ƙarfin dogararki da Allah. Wani lokaci kuma za a gama ki da mugunyar kishiya ta yi ta ɗaɗara miki azaba, bal wani lokaci ma mugunyar sarakuwa za a haɗa ki da mugunyar sarakuwa. Ki yi haƙuri, kar ki shirka, kar ki je wurin wani mai duba, kar ki je wurin kowa, ki tsaya ga Allah. Allah ya ishe ki, wannan zai taimaka miki, babu jayayya, babu shakku a ciki. Kalmomin nan masu wahala da aka jarrabi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya ce ya yadda, kuma ya yi ƙoƙari ya bi su ɗaya bayan ɗaya har sai da ya aikata su ga baki ɗaya. Subhanahu wa ta'ala qala inni ja'iluka lin-nasi imama, zan girmama ka, zan baka shugabanci, zan tsare ka. Da Allah ya girmama shi sai da ya sama mai da salati wanda ake ce masalatu Ibrahimiyya. Dibi tun lokacin rayuwar shi ake yin irin wannan salati har yau, har ma sallar mu ta farilla da sallar mu ta jana'iza ba ta cika in babu salatu Ibrahimiyya. Dole ne mutum ya sallar azhar, sallar la'asar, magrib, isha da salatu subhi da salatu juma'a da na filfili, kafin ya sallame sallah sai ya karanta salatu Ibrahimiyya. In ba shi ba sallan bai cika ba. Akwai ma mazhaba ta Imamu Ahmad, farilla ne mutum ya karanta salatu Ibrahimiyya a cikin sallan farilla. In baka yi ba sallan ba ta yi ba, kamar baka yi fatiha ba. Haka nan salatul janaza, dole ne mutum bayan fatiha a kabbara ta biyu ya karanta salatu Ibrahimiyya. In mutum bai karanta ba sallan shi bai inganta ba. Saboda haka koyaushe mutum yana son Allah, Allah zai so shi, amma sai ya aikata aikace. Shi yasa Musa alaihi salatu wassalam ya shiga cikin garin Masar a wannan lokaci, kamar yadda nassin Qur'ani ya faɗa, wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Ina.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam kafin ya zama annabin Allah, dama kafin a baka daraja, a baka girma da ɗaukaka, shine jarabobi za su fara shigowa a cikin rayuwa. Ga mutum ya yi haƙuri ya jure. Yana yiwa jarabawa ta maraici, mutum ya tashi maraya, abin da yake ci da ƙyar, abin da yake sha da ƙyar, kamar yadda aka jarrabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi maraici lokaci mai tsawo, ana tara-tara da shi yadda za a iya riƙon shi, Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya mallake duniya ga baki ɗaya. Galiban ɗiyan talakawa, marayu, waɗanda suka taso fakirai, miskinai, ba su da gata, mafi yawa su suke mallakar duniya. Mafi yawa su ne Allah ke ba mulki, su ne Allah ke daga darajar su a cikin addini. Wadda khalal madinata ala hini gaflatin min ahliha. Wata rana Annabi Musa yana yaron shi, yana saurayi, yana shiga cikin garin Misira, ma'ana ya shiga zuwa ƙofar fada inda asalin gari yake, domin su suna cikin kabila ta Bani Isra'il, don haka ba su da gata, gidajensu suna gefen gari, unguwar talakawa. To ranar nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine sai yana shigowa zuwa cikin babban birnin Misira. Masha Allah, wasu na cewa Askandariya ko kuma wani abu dai na daban, wallahu alam. To yana tafiya ala hini gaflatin min ahliha, ala hini gaflatin min ahliha, a lokacin da mutanen gari suna kailula, kowansu yana cikin gida yana bacci ko yana futawa, al'adar Larabawa. Ko da yake a lokacin babu Larabawa a Masar, su Kibtawa ne, Bani Isra'ila ma ba Larabawa ba ne. Masar ba ta zama ƙasar Larabawa ba sai da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sai da aka tura jakada Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhum ajma'in. A lokacin cikin ikon Allah suka juye Misira ta koma ƙasar Larabawa. Har yanzu akwai gwagwarmaya tsakanin Ƙibɗawa masu son su tabbatar da ba ƙasar Larabawa ba ce, amma alhamdulillah da wannan ni'imatul Islam a sanadin sahabbai wanda ƙasa ta koma ƙasar Larabawa, kamar yadda Makka da Madina suke ƙasashen Larabawa, wallahu alam. Suna zuwa fawaje da fi rajulain, sai ga wasu mutum biyu ya ƙatatilani suna faɗa. Ga jarabawa kuma ta shigo shi farkon farawa don a jarrabe shi kafin a bashi annabci, kafin a bashi manzanci. Yanzu ga mutum biyu suna faɗa, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi. Wannan ɗaya ne daga cikin danginsa, cikin Bani Isra'ila yake, ɗan uwan shi ne na ƙabila. Wa hadha min aduwi, wannan kuma cikin maƙiyan shi ne, gagarumin maƙiya, domin Baƙibɗe ne ɗan uwan Fir'auna, subhanallah. To kuma gashi suna faɗa su biyu. Cikin faɗan nan da ake yi, me ya faru? Sai fassa gasahul ladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Sai ɗan uwan shi, kaga matsala, ɗan uwan shi ya ce ya nemi taimako, ya nemi agaji. Shi abinda an buƙatar sa, Annabi Musa ya yi tsaye tare da shi su yi ta duka wannan mutum. Shi abin da ya so kenan. Amma dai Annabi Musa bai yi haka ba, sai ya zo don ya raba haɗa, yana so ya raba waga fitina. Bayan ya tambaya me yake faruwa, sai Baƙibɗe, sai dan Bani Isra'ila dan uwan shi ya gaya mishi cewa iyali nike da shi marayu, na yo itace zan kai ma iyali na su yi abinci. Shine wannan ya ce sai na ɗau icen nan na kai gidan Fir'auna an yi ma jama'a abinci, shi na nake so ka taimaka mini, ya fi ƙarfi na. Sa Nabi Musa alaihi salatu wassalam ce da shi halla sabilahu, da Allah ka bashi ya tafi gida, ka yi haƙuri. Sai ya ce wallahi ko kai ina ɗora maka wannan kaya, ko ni? Ya ce wallahi ko kai ina aza maka kaya. Halarmi dan riko kawai, an kawo dan riko cikin gidan sarki yana mutane isa, wallahi ko kai sai in ɗora maka kayan nan. To wannan shi ya so ya fusata Annabi Musa, saboda Allah na son ya samar da wani sanadi na wasu abubuwa. Sai ya ce
فوكزه موسى فقضى عليه.
Fawakazahu Musa. Annabi Musa ya ce rashin kunyin kafa akwai yawa, ya yi yawa, sai ya duke shi. Wannan bugu da ya mishi Bugu ne na gyara halinka. Faqada alaihi, bugun sai sanadin kashe shi, ya mutu. Dama Allah na so ya fitar da wata hanya da zai girmama Annabi Musa, amma sai in an sha wahala. Da yawa mutane so suke su yi arziki, su ci daɗi su ba tare da sun wahala ba. Wannan kuskure kenan. To gashi ya mutu. Qala hadha min amali shaitan. Sannan Musa ya ce, kai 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 kai, wannan yana cikin aikin shaidan. Innahu aduwwun mudillun mubin. Shaidan maƙiyinmu ne, mabayyani ya ƙiyayya. Kawai daga ɗayan bugi mutum ya mai ladabi, kawai gashi ya faɗi ya mutu. Subhanallah. Ta ma kai, bari in gaya maka magana ɗaya. Yi sauri ka tafi gida, ni ma yanzu zan yi sauri in gudu, saboda wallahi in Fir'auna ya ji labarin gabin da ya faru, yanka mu za a yi. Don haka ni na yi nan, kai kuma ka yi nan. Mutumin nan ya musulunta, musulmi ne a hannun Annabi Musa. Ba wanda ya kamata ya tuha mai asiri sama da musulmin nan. Amma me ya faru ƙarshe?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
In mutum ya yi kuskure tsakanin shi da Allah, kada a je kotu a yi ta kariya, a yi ta ruwa-ruwa, a nemi gafara Allah. Ƙala, sai ce, rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, Allah na ci amanar kaina, na ci amanar kaina. Faghfirli, Allah ka gafarta mani, na yi kuskure. Faghfara la, kai tsaye sai Allah ya gafarta mai. Dalilai guda uku. Dalili na farko, ba da makami ya buge shi ba, kenan bai da niyyar kashe shi. Dalili na biyu, ba wata area ce ya buga wadda in an bugi mutum wurin zai mutu, don haka bai da niyyar kenan kisa. Dalili na uku, in mutum ya yi zunubi kai tsaye mubasharatan sai ya sauri ya tuba, don haka nan take sai ya nadama. Faghfirli, ya ce Allah na zalunci kaina, ka gafarta mani. Faghfara la, nan take ku Allah ya gafarta mai. Amma kai kayi zunubi, kana ta wani kuri, ana ta jinkiri, in zuwa gaba ai tuba zan yi, ai ni kaza kaza, ni ko can ban yi niyya ba, ni a tuba kawai in mutum ya tabbata ya yi kuskure. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la. Mai tuba daga zunubin shi, hukuncin shi kamar wanda bai da zunubi har abada. Don haka mutum ya tuba kawai, saboda shi Allah bai gushe ba. Innahu huwa gafuru rahim, babu huwa ko, innahu huwa gafuru rahim. Shi Ubangiji mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama. Da ya ga Allah ya mai kuma sai ya sharhi yana cewa,
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala, sai ce, rabbi, ya Ubangiji, bima an'amta alayya, akan wannan ni'ima da kai a kaina ya Allah, daga yau ba zan sake taimakon mai laifi ba, ba zan sake taimaka ma mujurimi ba. Kenan ba mamaki kila wannan kalma tana nuna bai musulunta ba, illa kabila ne kawai nashi, domin ya ambace shi minal mujrimin. Kuma ba mamaki ya musulunta, amma la'alla bai da gaskiya cikin asalin faɗan, wallahu a'lam. La'alla kuma dama shi mutumin nan mutum ne wanda yake mai aikata miyagun ayyuka. Ala ita halin ba a taimakon mai laifi, ko da ɗan uwa ne, ko da ɗan izala ne, ko da ahali sunna ne. In aka gane bai da gaskiya, to ba za a taimake shi ba. La'alla manufar shi kenan Musa Alaihi salatu wassalam. Wallahu a'lam. Na'am.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين.
Idan mutum ya yi sanadin mutuwar rai, ko da ya gudu ba a gan shi ba, ai ya san yana cikin haɗari, yana cikin tashin hankali. Don haka Annabi Musa ya waye gari yana tafiya cikin garin Masar, amma yana cike da tsoro, yana cike da sauna, yana ta tunanin me zai faru gare shi, ya taraqab. Tahiyan da yake kuma ya sake ganin wata jarabawa. Yana zuwa wurin kuma sai ya koma ganin wasu mutum biyu suna kokuwa. Gashi kan hanya kuma ya zo, sai ga mutumin ga na shekaran jiya, ɗan uwa ne da ya ɗauko ice, Baƙibɗe ya so ya karɓe dogarin sarki. A mutumin nan kuma shi na ya sake tahowa yau, kuma an ka sake tare shi. Hanyar ga kuma da aka biyo ita ta aka sake biyowa yau, Baƙibɗe ya tare shi kuma yana son ya kai icen nan a gidan sarki, suna kokuwa. Kuma ya sake roƙo Annabi Musa ya kuma sake taimaka mai. Subhanallah. Annabi Musa sai yana mishi wa'azi. Qala, sai ya ce innaka lagawiyun mubin. Wallahi kai wallahi kai na gane kai halakakken mutum ne dai kai kawai. Wallahi kai wani rudadden mutum ne. Yaushe ka biyo wurin ga shekaran jiya kuma ka sake biyowa yau? To da wannan malamai suka ce bai kamata mutum ya yi faɗa sau ɗaya, gobe kuma a gane da wani yana faɗa. Ko kana da gaskiya, gaskiyanka ta faɗi. Kamar mace ce, ke yi aure wanga gida ke fito, ke koma wannan gida ke aure na biyu ke fito, kuma ke koma wani gida ke wani aure, a'a, kuma hawa yau ke ce wai baki dace ba. Halan duk gidajen da kuke gani a cikin gari ba hankuri ne ba. Wani gida ne yan aljanna in dai duniya ce? Babu. Ke yi aure na farin ki haƙuri. Zaman aure akwai wasu shekaru wanda mutum zai yi yana cikin jin daɗi, amma ƙarshen rayuwa sai a iske mai gidan ya rasu. Majiya daɗin gidan nan suna zubar da ƙasan rago da na kaji da shinkafa da ranta a gota. Haka suka rayu har shekara 25. To mai gida yanzu ya rasu, gidan kuma ya koma gidan marayu, lema gidan ta faɗi. Haka wani gida yake. Wani gida kuma a farkon aure za a yi tashan wahala, a yi tashan wahala, a yi tashan wahala, har a kai ana da ɗiya shida, bakwai, takwas, sannan Allah ya kawo sauƙi. Matar nan da ta yi sussuka, ta yi garuwa, ta je ta yi aiki wani gida a ‘yan mata abinci, ana wulaƙanta ta, tana ta haƙuri. To yanzu an kai zamanin da ɗiyanta sun girma, Allah ya sake bata wata mahita, sai an zo gidansu an ci abinci, a kai ta Makka, a gina mata gida, a sai mata mota, a yi mata goma na arziki, sutura iri-iri. Duk abin da ya kawo haka hankuri ne da duniya. Ko dai mutum ya hankuri da kwanaki da suke da wahala kahin kwanakin ni'ima, ko ya hankuri da kwanakin ni'ima kafin kwanakin wahala. Ai ba a zo duniya don a ci daula a yi ta zama cikin daula ba. Don haka in mutum ya ga canji a cikin rayuwar shi sai ya yi haƙuri.
Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce da shi, kai innaka lagawiyun mubin. Daga nan ya ce me?
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Wannan aya shaida ce, kar ki kwashe sirrinki ki gaya ma kishiyarki, kar ki gaya mata dukkan sirrinki. Ke wallahi ko mijinki wani sirri kake gaya mai, haka ‘ya'yanki, haka shi ma mai gidanki. Bai kamata ya ji daɗin aurenki ya yi ta santi ya kwashe labarin dukkan sirri ne na duniya ya gaya miki. To in wani dalili ya sa aure ya gurɓata, an samu saɓani, to za ta kwashe ta je ta gaya ma duniya, ai ga ma kaza yake, kaza yake, kaza yake, kaza yake. Kowane mutum a duniya ba a son a zuba mishi duk sirri gaba ɗaya. Za ka gaya mai wani abu, ba za ka gaya mishi wani abu ba. Ɗauki misalai na ayoyi guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan shi arrafa ba'dahu wa arada madha.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa adalci, zai ba da labari a matansa, ya ƙyanƙyasa mata wani labari ya ɓoye sauran. Wannan haka ake son mutum mai hankali ya rayu. In aka dibi Annabi Yakubu shi ma alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Yusuf ya ba shi labarin mafarkin da ya yi, qala ya bunai.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Qala ya bunai, ya ce ya kai ɗan ɗana, la taqasus ru'yaka ala ikhwati, kada ka kwashe labarin mafarkin nan naka ga 'yan uwanka ka gaya musu, kar ka yi. In ka gaya ma 'yan uwanka duk da ubanku guda, fa yakidu laka kaida, za su kulla maka makirci dalilin labarin da ka ba su. Shi yasa kowane namiji, kowace mace, kada mutum ya kwashe sirrin labarin rayuwa ta kaf ya zube ma wani mutum, ko da ko masoyinka ne, ka gaya mai wani abu na sirrinka, ki ɓoye wani abu. Wata rana kana zaune lafiya da mutum, yau ana zaune lafiya, gobe, jibi, gata. To al'adar ɗan adam kamar haure ne da haƙori, haure da haƙori ana zaune, harshe da haƙori suna zaune lafiya. Kwatsam wata rana sai mutum ya ga haure ya danne harshe, ko wani lokaci wallahi sai ya yi jini. Kuma ga su dare da rana kullum tare suke wuri ɗaya, amma ɗayan ya danne ɗaya. Kar ku kwashe sirrin gidajenku, balle akwai wasu wawayen mata, ba ma nasu sirri ba, sirrin miji za su faɗa. Abokiyar ta zo ta kawo mata ziyara, to ranan nan fa duk abin da ya shafi gidan nan za a gaya ma abokiyarta, ai mijina ya kuɗi, jiya na gane da miliyoyin kuɗi. Ashe ita wagga mata abokiyarki tana tare da kidnappers. Sai mu ga wanda za a yi kwana 3 ku ji gidan ku rududuma ya yi yawa. Ku ɓoye sirrinku, yana cikin kamalar ɗan adam, ba komi zai faɗi ba. Kai wallahi hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hadda ilimin addini, ba duk abin da malami ya sani zai zube ba. Za ka dibi wanda zai fa'idantar da addini da imani a lokacin da ake da buƙata a kawo shi. Saboda haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam
فلما أن أراد أن يبطش بالذي
an samu matsala, saboda wancan ya san sirri ne na kisan kai, duk da Allah ya yahe mai sirri da ya hita, tunda ɗan uwa ne ya sani. To yau gashi Annabi Musa ya zo zai sake taimako ne, bayan ya ɗan tsawace shi, amma taimaka mai zai yi. Yana son ya kama hannun Baƙibɗe ya bar duka wannan Bani Isra'il, ya riƙe hannu ne ya ce to tahiyar ka kai, kai ko tahiyar ka, don duk ya hi su ƙarhi su duka biyu. Kala, sai wanga da ya san sirri ne na kisa shekaran jiya sai ya gaza hankuri. Qala lahu, sai ya ce da shi, qala ya Musa, sai ce ya Musa, aturidu an taqtulani, kana son ka kashe ni, kama qatalta nafsan bil ams, kamar yadda ka kashe rai jiya, jiya jiya wa ka kashe mutum, kuma yanzu kana so ni ma ka kashe ni. Sai dogari ya yi shiru, ya ce halin shi ya kashe wannan na jiya. Sai ce shi ya kashe shi gaba gare ni, wallahi ka gan shi taimako ne fa za a yi, wancan kuma taimaka mai aka yi. Ashe ya nuna ko ka taimaki mutum iyakar taimako, kada ka ɗauka ba zai zama maƙiyi ba. Kamar yadda aka faɗa wa ahabib habibaka haunan ma asa an yakuna aduwaka yawman ma wa gadir bagidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. In za ka ƙi mutum, ka ƙi shi a hankali, ka ƙi mutum a hankali, ka sassauta wurin ƙiyayya, ba mamaki Allah ya mai da shi masoyinka. Haka in za ka ɗaukai masoyi, don Allah ka riƙa soyayya ka da shi a hankali, kada ka zube mai cikinka gaba ɗaya. Ba mamaki wata ran ya koma maki, ko dalilin siyasa, canjin fati, canjin candidate, ma'ana canjin ɗan takara, ko kuma wani sharri na shaidan ya zo ya canza zama tsakaninku, ya je ya kwashe sirrinka duka ya gaya ma duniya. Don haka sai ka yi ƙiyayya a hankali, sai ka yi soyayya kuma a hankali. Yanzu ya kwashe labari ya gaya mishi, yanzu ba batun rabon hoda Annabi Musa yake yi ba, yanzu batun tsira da rai ne yake yi. Don wanga mutum shekawa zai yi fada ya je ya faɗi, kuma shi ko bai da abin da zai yi mai, ya tona mai asiri, kuma da niyyar za a taimakai. Balle yanzu kun ga rayuwar da muke yanzu a duniya, lokaci yanzu kuma ya canza. Mutumin da ka riƙe shi riƙon amana, ka taimaka mai, ka ba shi jari, ka riƙa shi har ya girma, ka yi mai aure, ka ba shi mota, wataƙilan ka kai shi umara, wataƙilan ka kai shi haji. Wallahi in ba Allah ya tsare ka ba, shine farkon wanda zai jawo barayi su halaka ka, shine farkon wanda zai kulla maka makirci, ko da ƙanin ka ne uwa ɗaya uba ɗaya. Shekaran jiya fashin da aka yi a nan ƙauyen Zaria, wannan fashi ya ba mu takaici. Akwai wani kansila ana kira ne Abdulaziz, yana da ƙane ubansu ɗaya, sai ya riƙe ƙanin nan har ya yi takara ya ci, shi Abdulaziz ya zama kansila, yana tare da ƙanin shi, ya gina ma ƙanin gida, ya sai ma ƙanin shi mota, yana ba shi kuɗi, duk sirri ne komi suna gare. Yaron nan shi ya je wurin gang na ɓarayi, ya ce musu wana yana da kuɗi, wallahi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ga lokacin da za ku shigo gida ku same shi. Ashe Abdulaziz Allah ya tuha mishi asiri, ko tsoro ya ji, ko watakila wata dai kariya ce ta Allah kurum. Sai je ya samu wani wuri ya laɓe, ka an jima sai ga ɓarayi sun shigo, suka yi operation gidan, ƙazamin operation, suka ɗau mata Abdulaziz.
Suka ɗau ƙanin shi wancan ƙane ne, tana da jariri yana shan nono a hannunsa. Shi kuma wannan Abdulaziz yana da wani ƙane ne shi kuma wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sai wancan ɗan uban ya ce duk a kwashe su gaba ɗaya. Kuma abin ban takaici, ya je yana cikin group ɗin ɓarayi, sai wani operation na 'yan banga ya tasan masu, ana yaƙi ana ɗauki ba daɗi. Sai ƙanin gana Abdulaziz wanda ya sai ma gida ya ma'aure ya bashi mota, shi da kanshi ya nuna mata Abdulaziz ya ce su halbe ta. Kuma shi ya ɗauki ɗa bayan shi mai bindiga ya halbo su tararara haka a cikin ciyawa, sai ya fahimci ya kashe matan, ya kashe ƙanin Abdulaziz uwa ɗaya uba ɗaya. Shi yaron nan shi ya ɗauke jaririn nan ya jefa su cikin gulbi. Ƙanin gada shi ke uwa ɗaya uba ɗaya yana cikin ruwa, sai ya sauri ya ɗauke yaron nan, ashe bai mutu ba. Sai ya rungume yaro yana kwance bakin gulbi cikin ruwa. Yaro Allah ya sa bai kuka ba. Mata Abdulaziz kuma ita kuma ta tsunduma a cikin ruwa. Abin ban takaici, ashe wai ƙanin ga ya gaya ma matar, ya ce mata ɓarayi za su kashe Abdulaziz, amma kake damu ni zan aure ki. Matar wane? Wai mata bishara wai an kashe mijin shi zai aure ta. To da yaƙi ya caɓe an ka ga awa asiri zai tonu, shi na aka so duk a kashe su gaba ɗaya a cikin ruwa. Ƙarshe yaƙi Allah ya taimaka wannan rabarin bai yi nasara ba, domin wa'yancan su kuma 'yan ƙungiyar banga su ko sun taso su, ƙarshe wurin ya tarwace. Ga mata Abdulaziz ta dawo gida, ga ƙanan Abdulaziz uwa ɗaya uba ɗaya ya dawo tare da jariri, ya ga abin da ya faru. Sai wancan ƙanan da ya kawo ɓarayin, wanda a cikin ɓarayin sai ya shigo wai shi a shugaban ta'aziyya, shi ke karɓar gaisuwa, an ci amana mu, an ci amana yayana Abdulaziz, yana wani kuka. Kuma duka shi ya shirya wanga abu. Saboda haka yanzu mun shiga wani lokaci wanda ka sai da wake, ka sai da mota, ka sai da tumatur, me ka sayar kar ka gaya ma ko ƙaninka, yayanka kar ka gaya mai, kai ‘ya'yanka in kana da arziki sai in dole sun sani kar ka gaya musu. Domin yanzu kowane ya rena abin da ka yi mai. Yanzu ɗanka ka kai shi makaranta, ka yi mai tufafi, ka yi biya mai kuɗin makaranta, ka yi mai goma na arziki. Wallahi kuɗin nan gane kai waɗanda kaka bashi sun yi kaɗan. Shi ma yana buƙatar uwa kuɗin domin budurwar shi, domin abokan shi, domin ma sha'asa. Ya ga dama ya taya halaka ka in ya samu, ko ya turo a halaka ka. To tun da lokacin mu yanzu ya canza, mu ma sai mu canza halayenmu, mu rufe sirrinmu, mu rage bayyana asiranmu, mu yi kafa kafa da arzikinmu, mu yi kafa kafa da mutuncinmu. Ba komi za ka zo ka buɗe ka yi ta yanyan yanyan, ka yi ta yaya ta mutane. To yanzu Annabi Musa yana cikin tsoro, hankalin shi ya tashi, gashi nan dai shi ya gudu ko ya zai, shi bai sani ba. Sai me ya faru?
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Eh. To lokacin da Annabi Musa yake gidan sarauta kafin wannan fitina ta taso, ya musuluntar da wani mutum ana kira ne Hisqil, mu'min min ali fir'aun yaktumu imana. Ya musulunta hannun Annabi Musa ga mafi rinjayen maganganun ulama rahimahumullah.
To ashe ya musulunta, amma bai yiwa ya bayyana ya musulunta. Wannan sadrul Islam kenan. Amma daga baya wallahi ya yi fito na fito, ya tabbatar da shi wallahi musulmi ne, amma farko dai ya ɓoye. To sai aka zo ana mitin, ana tattaunawa. Wancan dogari Baƙibɗe ya kai labari fada Fir'auna cewa ashe mutumin ga, kun san wanda ya kashe shi? Wallahi ashe Musa na ya kashe shi. Fir'auna ya ce mi cewa Musa ya kashe shi. Kawai nan ba wani bincike, suka ce kai a taho da shi a yi mai yankan kajin buki gaban kowa. Ana nan ana mitin, sai shi wannan ya fita da niyya ya fitsari, sai ya sauri ya sheko ya samu Annabi Musa. Lokacin bai zama annabi ba. Ya ce da shi, don haka in kun ga lafazin magana shi ya nuna lokacin annabi bai zama Annabi Musa ba. Qala, sai ce ya Musa, ya kai Musa, yanzu daga fada nake. Innal mala'a, yan majalisar sarki, ya atmiru na bikal ya katuluka, suna nan suna shawara, suna tattaunawa, sun ittifaki a kashe ka. Don ni ban ji wanda ya ce a yi haƙuri ba, kowa kawo sunanka sai ya ce a kashe ka kawai. Don haka suna nan suna tattaunawa, tun ba su gama ba, fakarush, wallahi ka gudu ka bar garin nan, inni laka mina nasihina, ina cikin masu yi maka nasiha, ka gudu wallahi ka bar garin nan, kashe ka za a yi, babu wata shawara. Annabi Musa ya karɓi magana shi, me yayi?
فخرج منها خائفا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين.
Yanzu ne aka ce wani zamani wai duk wanda ya ga alamar damuwa shi ta wurin boka, ko ga damuwa ta wurin tsibbo, ko ga damuwa a yi mini aiki, a duba mini jinnu ne ko jiwa ta aka yi, a yi ta yi. Amma su manzanni alaihi salatu wassalam, duk abin da ya same su Allah za su gaya ma. Annabi Musa fa kharaja minha khaifan yataraqab, ya fita daga Masar, Askandariya, yana fita cikin garin nan khaifan, yana cike da tsoro, ya taraqab, yana juyayi, yana sauna, kada a zo a cin mai a yi mai yankan kajin buki. Daga nan sai dogara ga Allah, ya ce rabbi, ya Ubangiji, me ce? Najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tsirar da ni daga azzaluman mutane, Allah ka kuɓutar da ni. Addu'an da yake nan sai kama hanya, bai san kuma inda zai na ba, amma ya sake yin addu'a yana cewa mene?
فلما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Wannan ita ce addu'a wadda mace ta tashi aure, dan buga ya fito yana son ta, ladan ya fito yana son ta, ustadu shi ma ya garzayo yana son ta. Iyaye sun kira ki, ki gaya musu cikin ukun nan wane ne kike so. Ki dubi kowane daga cikinsu ahli sunna ne, kowanne daga cikinsu ba laifi, amma wanda ke hiso ko keke bai da, kina ta tunani ya zaki. To wannan aya ita zaki ta karantawa, asara bi an ya hadiya ni sawa asabil, na fata Ubangiji ya ɗora ni ga hanya madaidaiciya. Wannan addu'an ba tana nufin wai a ɓangaren aƙida Allah ya ɗora mutum ga hanya madaidaiciya. Wallahi duk abin da yake ya rabu biyu, ya rabu uku, mutum bai san wanne ne wanne ne ba, to ya karanta wannan aya, asara bi an ya hadiya ni sawa asabil. Ina fata Ubangiji na ya aza ni ga inda daidai take, ya aza ni ga abin da ya fi zama alkhairi.
Annabi Musa lokacin da ya kama hanya zuwa Madiyan, bai taba zuwa Madiyan ba. In ma ba Madiyan ba ne, wata ƙasa ce, bai dai taba zuwa ba. Saboda haka yana tafiya kuma sai tare da hanyoyi uku. Wagga ta yi dama, wagga ta bi tsakiya, wagga ta bi hagu. Ya zo ya yi tiris, bai san yadda zai yi ba, wace ce zai bi, wace ce zai bi, wallahu alam. Ita kuma hanyar tsakiya ita za ta kai shi ga babban birni, amma sai ya yi kwana 6 yana tafiya. Jeji ne kurum da zakoka da kuraye da haɗari. Amma wannan hanya ta dama ita tana da garuruwa ba da nisa ba, haka wannan ta hagu, amma duk sirrinsu bai sani ba. Da ya zo sai karanta asara bi an yi hadiya nisa wa asabil. Nan ne Allah ya mai ilhami ya bi ta tsakiya. Ta tsakiyan nan kuma the most dangerous, namun daji gare ta miyagu, kuma malaman sira sun ce shekara 100 an daina binta saboda haɗarinta da dabbobi da ke cinye mutum. Su kuma gidan sarki an sa mutum biyu su zo da dawakai, domin an ta gida bai nan, an duba ko ina, wani ce an ga ya bi na ya bi hanyar ga, ana son a tai a kamo shi tun jama'a ba su wace ba a yanka shi. Allah ya taimake shi, addu'an nan da ya yi, Allah ya tusa mai ya bi wagga hanya ta tsakiya mai haɗari, ya bi ta tahi. Su kuma da suka zo da dawakai guda biyu ba addu'a za su yi ba, kahirai ne. Sai guda ya ce a bai dai yiwa ya bi wagga hanya wallah, in kuma ya bi ta ai mun huta, don dabbobi za su cinye shi, don haka kai ka bi nan, ni in bi nan. Sai ɗayan ya bi hanyar dama, ɗayan ya bi hanyar hagu. Shi kuma Annabi Musa ya bi tsakiya kenan, ba batun biya ta za a yi ba, su ma tsoro suke ji. Suka gaji da tambelinsu suka koma ba su gane ba. Wagga hanyar da ya bi, in ya ji yunwa da ganyen haki da itace, ka san yanzu da ba abinta, duk wani ɗan ice mai ɗiya yana nan da ɗiyanai, su ya dingi amfani da su, da wani duci mai ruwa, ya yi ta ganin zakoka, ai babu ruwansu da shi, Allah ya kare shi saboda ya karanta asarar bi an yi hadiya ni sawa asabil. Haka ya dingi tafiya har Allah ya kai shi wani gari, wani ƙauye, la'alla Madiyan, la'alla wani ƙauye daga cikin ƙasar Madiyan. Amma dai abin da zai sa a yadda da yana yiwa Madiyan ce, saboda ai ƙasa ɗaya ce da Madiyana da Sham da Masar da Falasɗin da Isra'il, duk wuri guda ne ai, bambancin kilos ne ai tsakanin wanga da wannan, da garin su Annabi Yaqub, da inda Annabi Yusuf ya dawo daga baya alaihi salatu wassalam, da inda Annabi Ibrahim ya yi zama, da inda sauran manzanni irin su Annabi Luqman suka yi rayuwa, irin su Zulkarnai, duka wuri ɗaya ne, bai wuce girman Najeriya ba. Duka wurin bai wuce girman Najeriya ba. Wa'in gana wancan iyaka, wa'in gana wancan iyaka. Kwanan baya da muka tafi, na je don in gaggawa Fir'auna, amma muka iske an canza wuri saboda ana gyaran wurin. Muka ce to a kai mu fadar da ya zama inda ya yanka mutane, aka kai mu fadar da ya zama fada ta biyu kenan. Fadar Fir'auna a Masar fada uku ce, ɗaya na can a dogon duwatsun nan wajen kilo 200 da wani abu. To wannan fada wadda ya fara zama, wadda an itifaki yanzu jinnu suke rayuwa a wajen, akwai kayayyakin sunanan da aka gwada mana, akwai abin gan ɗaukar gawarsu, amma dai duk waɗannan tarihi ne wanda ba a iya samun tabbaci tunda ya shekara 7,000. Tunda abu ya shekara 7,000, la'alla yana nan wanda yake, la'alla kuma an samu canje-canje na Isra'iliyat, wallahu alam. Bari mu je can gaba mu je.
ولما ورد ماء وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Ina babanku? To kuma iko na Allah, in ka ga ɗiya mace ba ta da kamun kai, an yi hasara. Ai kunya ga kowa kunya ce, amma kunya ga ɗiya mace la shakka hiya akbar. Ya kamata mace tana da kunya. Mace na tafiya kan titi tana shan arake, mace na tafiya gaban maza tana cin abubuwa tana kwarar baki, mace na abubuwa haka babu jin nauyi babu jin kunya. Ai mace bata zama mace ba. Don haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya je Madiyan, ya je Madiyan ne a matsayin garin Madiyan, ko ya je Madiyan ne a matsayar ƙasar Madiyan? Wallahu alam. Ba a tabbatar da menene hakika ne ba. Shin garin ne da ake ce ma Madiyana, ko ƙasar Madiyana wadda ta tsallake Masar? Duka wannan biyu yana ɗaukan ma'ana. Shi yasa ya ce falamma ta menene falamma warada ma'a Madiyana, lokacin da ya je a wurin wata mashaya ta ruwa, domin ba cikin gari ba ne, bakin jeji ne.
فلما ورد ماء
Waje da alaihi ummatan minan nasi yasqun, sai ya samu wata jama'a daga cikin mutanen gari suna shayar da dabbobin su ruwa. Yana gefe yana kallo, bai ce ma kowa ƙala ba, domin an ce in baka san gari ba saurari daka. Saboda haka yana na yana hangen su yana kallo, sai ya ga wannan tiƙa-tiƙan mutanen, 'yan matan da ba su da kamun kai, suna shiga cikinsu ana latsan nan juna, ana wasa, ana batsa. Yana nan yana kallon su, da suka ƙara shayar da dabbobinsu suka ɗau wani falalan dutse kuma suka rufe rijiyar nan. Wasakin kuma yana da girma ƙwarai da gaske, abin ɗiban ruwa irin salka ce ta da, dole sai majiya ƙarfi za su iya jawo ruwa da shi. Su kuma yana nan yana haka sai ya ga sun ƙare, sun rurrufe, sun kora dabbobi, sun tafi gari, suna izgili ga wa'in ga 'yan mata guda biyu masu kamun kai. Hankalin shi ya tashi. Yana nan sai ya hange wa waje da maza min dunihim imra'atayn, sai ya ga 'yan mata guda biyu da zudani cikin hijabai suna takkare dabbobinsu kar su shigo abin nan cikin dabbobi wa'ancan, suna tariya da sanda, dabbobi na jin kishirwa, a tumakai ne, suna kakkare su, suna kakkare su. Ƙarshe kuma sai ya ga abin da aka yi musu. Shine sai ya taso ya zo wurin su ya musu sallama. Yana sallama sai budurwa ɗaya ta juya fuskanta sai ta karɓi sallama. Da tana kallon fuskar inda yake, sai ya yi masu sallama, sai ta juya fuskanta baya sai ta karɓi sallama. Qala, sai ce da su, ma khatabakuma, don Allah menene labarin ku, me yasa, me ya same ku, ya aka yi ne? Qala ta, sai suka ce la nasqi, mu ba zai mu shayar da dabbobin mu tare da 'yan iska haka, mu shayar da su muna cuɗeɗeniya da 'yan iskan gari haka ba za mu yi ba. Ashe kun ga 'yan izala na, ba za mu yi ba. La nasqi hatta yusdira ri'a, sai dai wa'ancan masu shayar da dabbobi da ba san addini ba, ba san mutunci ba, in sun ƙare sun tafi sannan mu shayar da namu. To gashi yau sun yi mana keta, sun ɗau dutse sun rufe rijiya, wannan shine kawai damuwanmu. Sai ya ce to shikenan. Shine Allah ya ce fasa qalahuma, sai ya ce da su to in ba ku da ina babanku da ya turo ku ku biyu haka cikin jeji ku kadai? Wannan malamai suka ce haramun ne bi hurmatillah mace ta dinga zuwa wasu wuraren da babu ubanta ciki, babu mijinta, babu wanta, babu kaninta, babu ɗanta. Daga nan zuwa Giwa haramun ne mace ta yi tahiya ta je nan zuwa Giwa, ko ta je Tsafe, ko ta je wani gari daban irin Bakori, Ko Malumfashi, babu babanta tare da ita, babu wanta tare da ita, shaƙiƙi ko li'abbi ko li'ummi. Dole ne mace in za ta yi tafiya, matuƙar tafiyan nan nata ya kai tafiyan ƙasaru, to ta tabbatar da akwai wani ɗa namiji, ɗanta ko wanta ko wani abu tare da ita. Wannan na cikin sakacin matanmu yau. Kuma hadisin yana da ƙarfi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wadda ta yi imani da Allah da ranar lahira, kada ta yi tafiya babu muharraminta. In dai mace ta yi imani da Allah, ta yi imani da lahira, to kada ta yi tahiya ba tare da muharrami ba. Wannan hadis yana nan ana ta take shi a cikin jama'a. Wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu dibi halayyar mace in ba ta da kusa ga mijinta. Shi yasa da yawa suna haɗuwa da mota ta lalace, mace ta rasa inda za ta, kowa ya ɗauki kaya nai, ke ga ki taƙo-taƙo. Don haka ki dinga tafiya tare da wani, ko banza dai zai taimake ki, kina da rauni a matsayin ki na ɗiya mace. Shi yasa ko da aikin hajji ne, dole sai da muharrami. Amma malaman fuqaha na mazhaban Malikiya rahimahumullah suna ganin akwai rifqa ma'amuna, akwai group amintacce, government delegations ko board members ko kuma guides ko kwamitin malamai amintattu, su suna ganin ana iya a tafi. Mai yiwa Malikiya ta yi wannan hukunci ne saboda lura da uzuri da kuma lalura. In haka ne, to yana yiwa in wani misali ya sa akwai group na mata tare da wani jigo mai kulawa, la'alla a yi itifaki ko a samu wani sauƙi kila a haka. Amma dai mace kilomin dagi ta yi tafiya ita kadai, Musulunci ya haramta wannan. Don haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tambaye su ya ce, ina babanku? Suka ce wa abuna shehun kabir, babanmu dattijo ne ya manyanta, bai iya wannan ɗawainiya, shi ya samu ake turo mu bisa lalura, in ba shi ba da ba za su zo ba. Dole ne mace ta guje ma tura 'ya'yanta talla, tallar rogo, tallar mankani, tallar fura, tallar kunu, tallar gyada, tallar shinkafa. Dole sai an san ina take kuma me ke faruwa da ita. So da yawa kuna azama yarinya gyada da bata wuce ₦500, amma sai a bata 5,000. Ya kamata ku tambaye ta, ta gamu da mugun hannu wallahi, ba dai tsintuwar su ta yi ba. Ke ɗora mata dawo-dawo, ta je dawo-dawon nan duka gaba ɗayan shi bai wuce ₦700 ko 3,000. Yarinya ta zo da 7,000, ta zo da 10,000, akwai matsala. Ke baki sai mata handset ba, ke ma handset ɗinki ala kyauta. Gaɗi yake da handset babba tocin, a'a, akwai matsala wallahi, ta shiga mugunya hanya. Sakandare ta je, tana dawowa da tufafi, tana ƙiba, tana wani takawa, takalmi mai tsada, yohoho, akwai matsala. Polytechnic ta je, ai rekta bai ba da kuɗi, rekta bai ba da sutura, ko ja nemo ne ba a badawa. Health technology take, wa yake ba ta kuɗi health technology? Akwai matsala. University ta je ta dawo tare da kayayyaki, tana ƙiba, tana wani abu, wallahi akwai matsala. Ku binciki ɗiyarku, ta halaka. Ko namiji ne wallahi ya je makaranta ba zai dawo da kayan nan ba, ko dai ya yi sata ko ya ci amana. Akwai wani abin da ya faru. Ku kula da 'ya'yanku mana. Ya ba ku sa ɗiyanku idanu? Yara suna ta wai wai ai farin jini ne. Ƙato ya zo ya sallama ma ɗiyarki, gobe wani ƙato ya zo, ta zo da 'yan kaya cike da leda, gobe ta zo da wayansu kaya cike da babko, kuma kina ganin ɗiyarki ta yi farin jini. Na rance da Allah ɗiyarki ta halaka, babu farin jini. Koko tana aure namiji biyu, tana aure namiji uku, to ya leda huɗu? Ga ta da leda huɗu da kayayyaki purchase daban-daban, an samu matsala. Ko.
Ko mijinki baki san sana'a ta bai shigo da kuɗi yau, gobe ya shigo da kuɗi, ya kamata ki sauna. Kila mijinki ya shiga wani hali, bai da shago, bai aikin gwamnati, bai kwangila, ba a san sana'a ta ba. Wani lokaci sai bayan isha ya ce wai an kawo mai kaya, ya fita gida bai dawowa sai dab da asuba, ya kama kuka kwana sai la'asar. Bayan isha'i kuma ki ga ya fita, ki ce kayan nan tun da rana nake jiran su, bai kawo su bai sai yanzu. 11 na dare ya fita, yana zo miki da buhuwan kuɗi. Wallahi kun halaka. In kina ganin kin ci bulus, kin ci kaya. Wata rana kina ganin an buga mai hankof tare da ke, don da ke an kaci banza, da ke an kaci bulus. Ki bincika, ki mai nasiha, ki tabbatar da yana nemo halal. Wani namiji cikin sahabbai zai fita ya je kasuwa, matar shi ta ce mishi assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Ta ce ina roƙonka, ina gama da Allah, in ka je wurin neman nan in ka samu halal ka kawo mana gida, in muka samu ba don Allah ka dawo muna haka nan wa da kattahi, muna hankuri da yunwa, ba mu iya hankuri da azaba Allah ranar alkiyama. Amma ku dai a yi ta kawo gidanmu, ai kaji kawai muke ta yankewa. Ke mutu Allah yana yiwa kila jini yake sha, yana yiwa tsahi yake yi, yana yiwa kuma wani abu daban. Saboda haka Annabi Musa ya tambayi su ina babanku, suka ce wa abuna shehun khabir. Sai ya ji tausayi, ya ɗauke dutsen nan shi kaɗai, ya sa gugan nan shi kaɗai, ya jawo ruwa ya shayar da dabbobin nan. Shine Allah ya ce fasaqa lahuma, ya shayar da su, summa tawalla.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Fasaqa lahuma, shi fasaqa lahuma, sai shayar da su, yana shayar da su gaba ɗaya, bai yi iya ƙaramin magana ba. Da Allah in kun tai gida ku ce baban ku akwai horo-horo wa aiko min. Aikin Allah in ka yi don Allah, kada ka yi ƙaramin magana, ka bar al'amari a wurin Allah. In Allah ya ciyar da kai ka ci, in ya shayar da kai ka sha. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman aminene abusan qamtarira. Duk aiki inda Allah ka yi mashi, to wannan da yawa cikin ahlul ilm, ina jin Imamu Shaukani rahimahullah ya rubuta cewa sanda duk ka gama aikin Allah don Allah, to shine muhallin du'a. Duk sanda ka yi wani aiki saboda Allah, to shine bagiren da za ka yi addu'a. Ka yi aikin ga khalisan liwajhillah, to kana da daraja a wurin Allah, addu'an kana da ƙarfi a wurin Allah. Shi yasa ma musulunci bai tsara ta dole in kai sallah sai ka yi addu'a. A lokacin addu'an da za ka yi ta ibada ce, ba ta bukatunka ba ka yi ta yi. Tsarin da annabi ya yi shi za ka bi. Amma irin wa'azi, in mai wa'azi ya yi wa'azi saboda Allah, Alaramma ya yi karatu saboda Allah, ɗan agaji ya agaji saboda Allah, ɗan hizba ya yi aikin hizba saboda Allah, masu sauraro suka zo suka saurara saboda Allah, masu rikodin suka yi rikodin saboda Allah, to da an gama wa'azin nan ka yi sauri ka samu wata kalma ta buƙata wurin Allah ka gaya mai. Domin a wannan lokaci mala'iku sun halarci taro, a lokacin nan an yi bitar littafin Allah, a lokacin nan mutum ya san bai da wani abu sai sakamakon Ubangiji, shi ma ya tabbata don Allah ya yi, to ya yi sauri ya karanta bukatan shi. Haka in yana kan tafiya don Allah, to ya yi addu'a. Haka in ya yi wani aiki ya gama saboda Allah, To ya ɗan samu wani hili, ya ɗan samu ya yi wata addu'a. Shi yasa Annabi Musa da ya aikin na ya tabbata ya yi abi ne saboda Allah. Sai ya roƙi Allah, ƙala sai ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, wannan jarabawa da ka jarabe ni da ita ta tafiya, wallahi ina jin yunwa, ina da buƙata ya Allah in ci abinci, ina buƙata a ciyar da ni ya Allah. Kun ga iyaka bai kawo kowa ba, bai iya ƙaramin magana ba. Su kuma 'yan matan nan sun kora dabbobinsu sun yi gida, an bar shi shi ɗai. Wa zai taimake shi? Allah. Ya koma ƙarƙashin bishiya ya yi jinginu yana hutu, amma akwai yunwa kuma ya gaji, kwana 6 yana tafiya. Yana nan can can sai ya hangi wata yarinya tafi cikin hijab. Tana zuwa, me ya faru?
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك، قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Annabi Musa yana nan sai ya hangi budurwa tana zuwa. Waja'at ihdahuma tamshi alal istihya. Ga ɗaya daga cikin 'yan matan nan biyu tana tafiya, ta taso wurin shi, amma tafiya ta kunya, tafiyan mace ahli sunna, tana kafa kafa da jikinta, tana tafi tana soke kai, tana tafiya tafiya ta mutunci. Allahu akbar. Da ta zo kusa da shi sai ta biyo ta bayan ice, yana ta ɓangaren kudu, tana ta ɓangaren yamma. Sai ta ɗaga murya, qalat, sai ta ce, bayan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, inna abi yad'uka liyajziyaka ajran ma saqaita lana. Sai ta juya tana yi mai sallama. Dole mu yadda ya karɓi sallama ko da rawi bai zo da ita ba. Sai ta ce inna abi yad'uka, babana yana kiranka, ya ce ka zo. Abin da yasa ya ce ka zo, liyajziyaka, domin ya sakanka maka ajaran jingar masa kaita lana, dabbobinmu da ka shayar, ya ce shi yana so sai ya biya ka. Wannan ta yi kuskure saboda babanta bai gaya mata haka ba. Shi dai ya ce ki je ki kira shi, amma tana so ta samu dalili wanda zai yadda ya taho gidansu. Shi na ta ce liyaji da ya kaso yake sakan ka maka ajara masu kaita lana, jingar abin da ka shayan muna da dabbobin nan. Kuma gashi ta juya ta kama hanya, sai ya bi ta. To lokacin funturu ne, iska yana kaɗawa mai ƙarfi, hijabinta yana bugun bayanta, shi kuma yana baya da ita, yana iya ganin surar jikinta. Sai ce subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sai ta tsaya cak, bata san me yake faruwa ba. Ya kamata ta waiwayo, kuma tana tsoro ta yi haram, bata waiwayo shi ba. Amma tun da kalmomin nan akwai matsala, sai ta tsaya cak ta soke kai. Sai ta ga ya biyo, ya biyo, ya shiga gaba. Sai ce ki ɗauki duwatsu ki riƙe, in ni kuren hanya ki jefa, inda duk dutsen ki ya faɗi sai in bi can har mu kai gidanku.
Wai da Musa da wagga yarinya, wai wa ya yi ƙoƙari? Annabi Musa dai lokacin bai dai zama annabi ba, ballantana a ce annabi ne, yana iya sanin haram da halal ta wahayi, don haka yasa shi yake yin haka nan. Mutum ne kurum mai tsagoron gaskiya da imani, mutum ne kurum mai tsagoron amana, shi ne kurum. Ba wai wata shari'a yake kanta ba, ba wani littafi yake kan shi ba, mutumin kirki ne kurum. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ba wai don Annabi Muhammadu yana Rasulullah, a'a, wallahi mutumin kirki ne kurum. Ya zauna da Ƙuraishawa, babu Ƙur'ani, babu addini, babu Islam, amma duk sun ittifaki babu ɗan amana kamatai. Haka ake son mutum ya zama cikin jama'a. Ko kai ba malami ba ne, ya kamata kana da gaskiya. Ko kai ba malami ba ne, ya kamata kana da amana, balle a ce kai malami ne, ya kamata kana da alkawali. Amma ga gulma, ga ƙarya, ga zina, ga shan giya, ga annamimanci. Mutum ya zama mutumin ƙwarai, Allah ya yarda da kai, ya mai da kai masoyi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Kuma duk wanda ya ƙiyayya da maƙina, wallahi da ni da shi ina sanar da shi yaƙi da masoyina. Man adali waliyan, wanda ya ƙiyayya da masoyina. Wane ne masoyin Allah? Babu wanda an masoyin Allah sai mai tsare shari'a ta yi. Wallahi Allah bai da ɗa, bai da uba, bai da kini, bai da aboki, bai da makoci, bai da dangi, bai da kowa, wa da ne la sharika la. Alaƙa ka da Allah wallahi shari'a. Annabi ya yi kuka, Umar bin Abubakar radiyallahu anhu ya yi kuka akan wani mutane asara da suka yi ittifaki su an shiga nima a sake su. Da Allah ya dawo ce wacce ku yi, wallahi kuka suka yi. Ko da Umar dan Khattab ya same su suna kuka. Allah ko manzo Allah kake, wallahi in ba shari'a ga za ka riƙe ba, ba ruwa ne da kai. Allah ya gaya wa annabi haka, ya ce in kai shirka ina ɓata duk aikinka. Saboda ka kada mutum ya ga shi ɗan izala ne, kada mutum ya ga shi ahli sunna ne, ko ya ga shi malami ne, ko ya ga shi mahaddacin Qur'ani ne, ko ya ga cewa shi wai mai wani matsayi ne cikin addini, ya ɗora take dokokin Allah yana yi wa Allah kuri, wala ba ruwan Allah da kai. Mutane ne mutanen ƙwarai, mutane ne masu haƙuri, masu addini, masu ibada. Ku tuna mata 'yan uwanku, haka suka rayu yadda kuke rayuwa. Ku tuna Asiya, gidan Fir'auna take, gidan Fir'auna ake aurenta, amma dibi ƙoƙarin da ta yi, dibi muhimmancin, ba mamaki ma ita ce ta ba da leakage, ta ba da siri ga Hiskil ya sheƙa ya gaya wa Annabi Musa ya gudu. Ku yi tunani, ku tuna Khadija da wulakancin da annabi ya gani a Makka. Sanda ya auri Khadija yana riƙe ko ya fara yi mata sana'a, haka ta jajirce a Makka, ta ce wallahi ko wata taɓa shi sai inda ƙarfinta ya ƙare. Har annabi ya bar duniya bai da wata mata kamar Khadija. Aisha ta taɓa kwarjinin budurci ya ɗauke ta na zamanta amarya, na zamanta wadda Allah ya zo da hotonta daga sama ya gwada wa annabi, na zaman babanta mafi abokin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ai wasu mata tsohi ma aka aure su cewa da Hadiza. Annabi ya ce ke ga wallahi kake koma. Hadija ba ɗiya mace da ta yi min abin da wani ya yi min, abin da ta yi min ba wanda ya taɓa yi mini haka. Ta same ni cikin talauci ta taimake ni, ta same ni cikin maƙiya ta taimaka mini. Aisha ta ce daga ran nan na fahimci ba a suka Hadija, ban sake ba. Ya ku ahli sunna, ya izala, in ba munafunci za mu yi ba, ko mu kaɗai muka bi shari'a, duk sauran mutanen gari su bi inyasi ba komai. Mu dage mu tsaya ma Allah, mu bi doka Allah, wallahi ya isa. Annabi nawa ya samu mutanen da ke masallacin nan, balle sauran garuruwa. Ita kuma wannan ma yarinya wallahi akwai ban mamaki cikin al'amarinta.
Domin yarinya na cikin daji take, budurwa ce ta isa aure, ba namiji, namiji bai zo ba, amma shawa na ɗa namiji wallahi bai isa ba, amma ba ta taba aure ba, kuma ga su cikin daji. Annabi Musa kuma kyau gare, amma wallahi ba ta nuna sha'awa ta gare shi ba. Dibiyan da ta bi haka, tana ta bi, ana ta bi, ana ta bi, sai da aka je gida. To wai da aka je gida me ya faru?
قص عليه القصص.
Wa qassa alaihi alqasas. Kafin wa qassa alaihi alqasas, abinci aka ba Annabi Musa, wallahi ya ce bai ci. Dattijo yayi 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 yayi, ashe yarinyar nan ta gaya ma babansu, ta ce mutumin na ya wahala, da ganin shi ya wahala, yana jin yunwa, kamata ya ka kira shi ka bashi abinci. Shine dalilin aka kirawo shi. Wasu malamai suka ce a'a, yarinya ita wannan yarinya son ta kai a riƙe shi gidan, ka a bari ya tafi abin shi. Saboda haka sai kenan dattijo yana da labarin, Annabi Musa yana da labarin abin da yasa aka zo da shi gidan ga. Me yasa aka zo da shi gidan? Don a biya shi shayar da dabbobi. Don yarinya haka ta gaya mishi. Yasa da aka ba shi abinci ce bai ci, ya ƙoshi, kuma wallahi bai ƙoshi ba. Gashi can kindin itiya yana addu'a, Allah ka bani abinci, ga abinci an zo an bashi, kuma ya ce ya ƙoshi. Bai ƙoshi ba. Imani ne kurum, kai ya ɓadda ladashi, kai ya ɓadda aikin shi, ya zan yayi ba don Allah ba. Shi kuma yana so lada ne a wurin Allah. Saboda haka sai ce bai ci. Me yasa ba za ka ci abincin gidanmu ba? Me muka yi maka? Sai ce ɗiyarka ta gaya mini kana kira na ka sakan ka mini, ni ko ina son sakamako a wurin Allah, ina son sakamako ne a wurin Allah. Sai dattijo ya ce mu ka mu gidan nan, duk inda baƙo ya biyo, inda mun ka gan shi, ɗabi'an mu mu ciyar da shi abinci don Allah. Kai ka shayar da dabbobinmu don Allah, mu kuma mu ciyar da kai abincin gidanmu don Allah, babu jinga. Ya haƙuri. Saboda haka shine dalili kurum. Sai ce to, sai ya ci abinci. Bayan ya ci abinci ya ƙare, wa qassa alaihi alqasas, sai ya ba dattijon nan labarin shi duka tun aihuwa ta yi. Dattijo ya ce ai sanannen abu ne labarinka, muna jin wannan labari, amma ka yi haƙuri, na jauta min alƙawmi zalimin, wallahi ka kuɓuta daga azzalumai gidan ga, wala ba mai iko da shi nan wanga ga ƙasa da ka taho, wallahi ba wanda ya isa ya tsallako na shi maka wani abu. Ka kwantar da hankalinka, kana da kariya Allah. Sai kaga zai Annabi Musa zai je sauƙi ko. To sai yarinya ta ɓaro aiki. Me ta ce?
قالت إحداهما يا أبت استأجره.
To saboda
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Yarinya ɗaya ta ce ya abati, ya baba, ista'ajirhu, kar ka bari ya wuce, ku yi jinga kai da shi ya ci gaba da ɗaukan nauyin dabbobin nan. Ita ashe manuwa gare ta ƙasa. Sheikh Jafar rahimahullah ya yi wani tone-tone, shi yana ganin dattijan nan ba Annabi Shu'aibu ba ne. Su Imamu Shaukani rahimahullah da sauran mufassirin, kowansu ya kawo wata kalma wadda take gwada Annabi Shu'aibu ne. Amma mai Adwa'u Tafasir Sheikh Muhammad bin Muhammad Shankiti rahimahullah, shi bai yadda Annabi Sha'aibu ba ne. Mu kuma mun suka yi Najeriya muna horin Annabi Sha'aibu na, ban san wanda za a yi ba daɗa. Wasahihu wallahu a'lam, a bar shi kawai Shehun Kabir. Na gayyaci Sheikh Jafar gida saboda wasu shawarwari da nasiha. Ya je ya same ni Argungu, muka shiga ɗakina. A lokacin na yi mishi wagga magana, ni ce mishi kada mu je mu ƙaryata ƙissoshin mufassirin, mu kuma ba mu kawo dalili ba. Sai ce to ai Allah cewa ya wa abuna shehun kabir. Ni ce to ai ko annabi sarkin Masar, Prime Minister Yusuf alaihi salatu wassalam, ai yan uwa ne sun gaya mishi cewa inna lahu aban shaihan kabira. Ba a faɗi sunan shi ba, amma kuma an sa Annabi Yakubu ne. Allah ita hali ni dai abin da ke son faɗa shine ahlul ilm rahimahumullah ba su yi matsaya cewa dattijon nan Annabi Sha'aibu ba ne, amma labarin cewa lokacin babu Madayana ba gaskiya ba ne. Akwai Madiyan tun lokacin da adda Masar, akwai Madiyan, akwai Siriya, ya'ani Sham. To wannan abin bai da tsanani da sai an wahal da juna a wurin da ya shafi ilimi. Wannan lalura ce takaitacciya. Makasudi dai shine yarinya ta nemi a tsai da shi, a yi jinga da shi, kada ya wuce, ya ci gaba da shayar da dabbobin nan da kiyo, su kuma su dinga tsayi gida su daina fita. Shine kurin makasudi. Suna so su daina fita ana ganin su da dabbobi cikin jeji, su yi zaman su gida su yi kamun kai. Don a koya muku ku mata cewa fa al'amarin nan na gida fa ku ne za ku taimaka, ku ne za ku yi tarbiyyar 'ya'yanku, ku ke ki zama mai tarbiyya kafin ma 'ya'yan. Ga sharhin wannan aya da aka gaba wadda ita ce ta ƙarshe, kuma magana aure ta shiga da 'ya'yan nan biyu ko inda ya ce
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
To ba fassara wannan aya za mu yi ba a ma, amma dai Annabi Musa ya auri ɗaya daga cikinsu. Wannan shine kuskurenmu yau ga ɗiyanmu, ɗiyan ahali sunna. Ko tashi aure cikinmu sai ya yi ta ƙoƙarin ya yi ta tsallake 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 tsallake, shi dai ya ta ya aure mai kuɗi ko ya ta a ce shi ke auren ɗiya sanata. Wallahu a'alam, da yawa sanatocin nan 'yan kaɗan ne cikinsu gidajensu suke da tarbiyya addini. Da yawa tajiran nan addinin nan na sunna bai dame su ba, 'yan kaɗan ne cikinsu ke da tarbiyya addini. An gwada ma yarinya hanyar kuɗi kurum, ba a gwada mata hanyar sunna ba. Kai kuma ahli sunna ne, ka ji tsoron Allah, ka auro 'yan uwarka wadda in ka kayin ka kawo aya ba mamaki ta je tana da kasa ɗin, ta san addini. Ba ka da buƙatar ka ja mata aya hijab, ba ka buƙatar ka ja mata aya zuwa makaranta, ba ka da aya ka ce mata abu kaza ba ai, abu kaza ba ai. Mafi yawa ta riga ta je makaranta ta sani, ɗaliba ce. Kana nan kana wani tsallake tsallake wai ka aje ka auro wata wara.
Balbela uwa. Ka auro mai addini, ka auro mai mutunci, ɗiyanka gidanka su yi tarbiyya. To yanzu gashi na mun waye gari mafi yawan gidajen sun mutu, yaran mu gyale ne kawai da wasu, gashi nan abu ya zama matsala. Ranar buki gidajenmu kamar gidan Fir'auna ranar buki, saboda baka aure mai addini ba, bata san Allah ba. Ƙarshe ɗiyarka ta ƙare bakin gari hotel ana mata kiɗi tana rawa. Kan haka ku yi haƙuri ku auri masu addini. Annabi bai yi mana ƙarya, Annabi bai yaudaran mu. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. A ce gudan manzo ya baka shawara ka aurar da mai addini kaki. To Allah ya shirya da mu. Shugabanni da shugabannin ɗalibai da dukkan sauran al'umma, na so yin amfani da wannan dama a ƙarshe na roƙon tajirai na Funtuwa, 'yan siyasa da 'yan boko da mawadata da 'yan kasuwa, don Allah ku taimaka ma wannan makaranta, Madarasatu Tahfizul Qur'an. Makarantar nan ta burge mu ƙwarai da gaske, amma bayaninta da muka samu gaskiya talakan makaranta ce. Duk wanda yake da wata mata mai hali ko miji mai hali ko uba kowa ko wani, da Allah ku yi ƙoƙari ku taimaka ma wannan makaranta don a samu a yi mata azuzuwan da suka kamata. Irin wannan sauka da suka yi tana da tasiri matuƙar gaske, ɗalibi 150 da kuma haɗe da ɗaliba. Malam Aminu, shugaban majalisar malamai Katsina State, shugaban wannan ƙungiya na Funtuwa Local Government, da sauran shugabanni malamanmu da kuka kashe makarantun nan ku a yau don ku zo ku rufa mini in gabatar da wannan muhadara, da 'yan agaji da 'yan Hisba da su Malam Abubakar waɗanda aka sa da'awa su je har Argungu su je su yi mu magana, da sauran jama'a. Jama'a, Allah shi saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi ba ku aljanna. Mun gode matuƙar gaske. Alarama Usman, cikin ƙurarren lokaci aka nemi ya yi wannan tafiya kuma ya karɓa. Allah ya saka da alkhairi. Yaranmu da suke ta wahala da mu dare da rana, musamman Malam Anas wanda ke kula da world side namu, Bilal da kuma Hashiru da ɗana Abdulmanan da dai sauransu duka, Allah ya saka muku da alkhairi. Na ga wani polis alarama ko, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya mishi albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.